Labaran na wannan almuru, za a ji cewar majalisar wakilai ta yi fatale da yunkurin ƙarin kuɗin wutar lantarki da ake shirin yi. Wani ɗan takarar sanata a can Kogi ƙarƙashin jam'iyyar SDP ya koma jam'iyyar APC yayin da zaɓen gwamnan jihar ke karatowa. Ƙungiyar malaman kwalejin gwamnatin tarayya reshen jihar Kano ta ce za ta biyayya ga umarnin ƙoƙuyar ta ƙasa na komawa yin aiki sau biyu a mako. Da ƙetare kuwa, ƙasar Iraki ta yi barazanar datse alaƙar da ke tsakaninta da Sweden saboda ƙona Alƙur'ani mai tsarki. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da yammaci, da fatan an yi ni cikin ƙoshin lafiya a wannan rana ta Alhamis, 2 ga watan Muharram, shekara 1445 bayan hijira ta fiyen halitta Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina, daidai kenan da 20 ga watan Yuli na shekara 2023 miladiya. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa da zan kawo muku labaran a wannan lokaci. To bari in so mu shafa kan labaran daga birnin tarayya Abuja, inda majalisar wakilai ta nuna rashin amincewar ta da yunkurin da hukumar samar da lantarki ta ƙasa ke yi na ƙara kuɗin wutar lantarki a Najeriya. Ɗaukar matakin da ya biyo bayan gabatar da wani ƙuduri da Honorable Aliyu Madaki daga nan Kano ya gabatar, wanda ya nuna rashin amincewarsa da ƙarin kuɗin wutar lantarki, musamman la'akari da ƙarin farashin litar mai da aka yi, wanda lamarin ya jefa 'yan ƙasa cikin rashin sukuni. Ya ce ba daidai ba ne a bullo da irin wannan ƙarin kuɗin wuta a halin yanzu, yayin da jama'a ke fama da matsalar tsadar rayuwa, musamman ƙarin farashin man fetur da aka yi. Daga nan ne ko majalisar wakilan ta umarci kwamitin ta da za a kafa kan ɓangaren lantarki nan gaba kaɗan da ya tattauna da hukumar samar da lantarki ta ƙasa domin samun fahimta da kuma da za a magance batun yin ƙarin kuɗin wutar lantarki. To a wani ɓangaren kuma, shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio ya tabbatar wa ma'aikatan ƙasar nan cewa gota shi take ta yi gyara kan yadda ake biyan su albashi a wani mataki na rage raɗaɗin janye tallafin mai da aka yi. Shugaban majalisar ya ba da wannan tabbaci ne yayin da yake karɓar bakuncin gwamnan jihar Ekiti Abiodun Oyebanji da kuma 'yan majalisar dokoki na ƙasar da suka fito daga jihar yayin wata ziyarar ban girma da suka kai masa ofishinsa da ke zauren majalisar dattawa. Wata sanarwa da hadimin sa ɓangaren yaɗa labarai ya fitar ta ambato shugaban majalisar dattawan Sanata Godswill Akpabio na bayyana cewar janye tallafin mai da shugaban ƙasa Tinubu ya yi na da manufar magance matsalar cin hanci da ake samu a ɓangaren da sarrafe da albarkatun mai a Najeriya. Shi ba nasu jawabin, gwamnan jihar Ekiti Abiodun Oyebanji ya jinjina wa shugaban majalisar dattawan saboda ɗimbin nasarorin da ya samu a cikin wata ɗaya kacal da ɗarewarsa kujerar shugabancin majalisar dattawa. To shi kuwa gwamnan jihar Bayelsa Douye Diri ya ƙaddamar da motoci 106 domin haɓaka tsarin sufuri na cikin birni a babban birnin jihar Yenagoa da kewaye. A cewar gwamnan, sabon tsarin sufurin zai taimaka wajen daƙile kunci da cire tallafin man fetur ya janyo, tare da rage daɗin da al'ummar jihar ke fuskanta. Yayin ƙaddamar da shirin a ɗakin taro na DSP Alami Seya a Onofa da ke Yenagoa, gwamnan ya buƙaci kamfanin sufuri na jihar Bayelsa da ya la'akari da irin mawuyacin hali da al'umma ke ciki kafin sanya kuɗaɗe da za a dinga biya zuwa ɓangaren jihar daban-daban. Gwamnan ya bayyana cewar gwamnatin sa ba za ta biya direbobin albashi ba, inda ya ce waɗanda suke sha'awar siyan motoci su sani cewar kamfanin sufuri na jihar ne za su yi ciniki da shi, ba da gwamnati ba. Ta nan kuma, cibiyar bincike kan harkokin sufuri ta ƙasa ta shirya taron bita a dukkanin faɗin Najeriya a wani ɓangare na taimakawa 'yan ƙasa kai da za su komar da motocinsu masu amfani da man fetur zuwa amfani da gas. Shugaban cibiyar Dr. Bayero Salih Fara shine ya bayyana haka yau a Zaria da ke jihar Kaduna. Ya ce hukumar ta ɗauki tsawon shekara ɗaya tana bayar da bita, wanda kuma yanzu haka an kammala shiri domin fara sauya motoci zuwa amfani da gas nan da makonni 2 ko kuma makonni 3 masu zuwa. Ya ce hukumar na aiki tare da masana'antu domin ganin an samar da kayayyaki waɗanda ake buƙata domin sauya motoci ko kuma ababen hawa kenan da ke amfani da man fetur zuwa gas a Najeriya. To shi kuwa tsohon ɗan takarar sanata jam'iyyar SDP a mazaɓar Kogi ta Yamma zaɓen bana, Barista Abdulrahman Tanko Ozi, ya fice daga jam'iyyar zuwa APC. Tsohon ɗan takarar, wanda kuma ya kasance jigo a jam'iyyar, ya bayyana cewa dukkanin magoya bayansa za su mara wa jam'iyyar APC baya Da kuma ɗan takararta Ahmad Ododo a zaɓen gwamna da za a watan Nuwamba mai zuwa na wannan shekara. Tsohon ɗan takarar sanatan ya bayyana haka ne a birnin Lokoja yayin wata ziyara da ya kai wa ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC a jihar ta Kogi. Ya ƙara da cewar matakin nasa na mara baya ga Ododo ya yi shi ne bisa la'akari da ƙwazonsa da kuma yadda zai gina jihar kamar da gwamna Yahaya Bello ke aiwatar da ayyukan raya ƙasa. To shi kuwa mataimakin shugaban jam'iyyar APC na shiyar arewa maso yamma, Malam Salihu Lukman, ya gargaɗi akan maye gurbin shugaban jam'iyyar na ƙasa Abdullahi Adamu da ya sauka da tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. A cewar Lukman, wannan tsarin zai kawo rikici ga miƙa mulki na shiya-shiya da ake yi a jam'iyyar. Gargaɗin na Lukman da yana zuwa ne bayan da da ake yi na cewar shugaba Tinubu ya miƙa sunan tsohon gwamnan jihar Kano a matsayin sabon shugaban jam'iyyar, biyo bayan saukar da Abdullahi Adamu da sakataren jam'iyyar na ƙasar Sanata Iyiola Omisore. A wata sanarwa yau da aka fitar a Abuja, ɗan siyasar ɗan asalin jihar Kaduna ya bayyana cewar wannan yunkuri zai zama rashin hankali ne tsagwaron sai don har zancen ya kasance gaskiya. To da cikin labaran ƙasa da na ƙetaren, Majalisar Bunƙasa Tattalin Arziki da ƙasa ta gudanar da taron ta zauren taro na fadar shugaban ƙasa da ke Bila, Abuja. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, wanda shine yake jagorantar taron na tsawon kwanaki 2, ya zo ne bayan da kamfanin mai na ƙasa ya mar da litar man fetur zuwa naira 617 maimakon naira 540 da ake sayar da shi a baya. Wanda ne karo na biyu da majalisar ke gudanar da zaman tun bayan da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya sanar da janye tallafin mai a ranar 29 ga watan Mayun bana. Ana sa ran taron zai karɓi shawari kan yadda za a rage raɗin janye tallafin mai ga ma'aikatan Najeriya, wanda ake tunanin kuɗin da za a kashe domin yi wa ma'aikatan ƙarin albashi zai kai tsabar kuɗi har naira biliyan 702 da kuma miliyan 900. Ta wani ɓangaren kuma, dattijan ƙasan nan Edwin Clark ya yi Allah wadai game da yadda ake danganta ayyukan 'yan bindiga da kuma tsagerin yankin Niger Delta. Kazalika ya kira ga malaman addinin musuluncin nan Sheikh Ahmad Gumi da kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara Ahmad Yarima kan yadda suke yin kira gwamnatin tarayya kan ta afuwa da 'yan bindiga, kamar yadda marigayi shugaban ƙasa Umaru Musa Yar'adua ya yi matsagerin yankin Niger Delta. A cewarsa, masu fafutukar yankin Niger Delta suna da ƙwararren dalilan da suka sa su ɗaukar irin wannan mataki, saɓanin 'yan bindiga wanda ya bayyana a matsayin makasa da kuma zubar da jini na farar hula. Dattijan ƙasar ya kuma nuna rashin amincewarsa da wata sanarwa wadda aka ce ta fito daga babban hafsan sojin ƙasa Manjo Janar Taoreed Lagbaja, wanda ya nuna cewar shirin afuwar bai wani tasiri a jihar Zamfara da kuma wasu jihohi ba, inda ya bayyana cewar shirin afuwar ya yi amfani a yankin Niger Delta kenan. To wani labarin kuma, gwamnan jihar Filato Caleb Mutfwang ya yaba da matakin gaggawa da dakarun sojin ƙasar nan suka ɗauka domin murƙushe wata rigima da ta ɓarke kwanan na ƙaramar hukumar Mangu da kewayenta. Gwamnan ya bayyana farin cikin sayan wata ziyara da kwamandan bataliyar rundunar sojin ta ƙasa ta uku kenan da kuma kwamandan rundunar soji ta Operation Safe Haven suka kai masa a gidan gwamnati da ke can birnin Jos. Gwamna Mutfwang ya ce gwamnati ta ga an samu gagarumin ci gaba a jihar, yayin da jama'ar da rikici ya shafa yanzu haka suke zaune da junansu lafiya cikin aminci ba tare da wani firgici ba. Daga nan sai ya kira ga rundunar sojin ƙasa da ta yi ƙoƙarin kawar da matsalar baki ɗayanta domin ganin jihar ta kasance cikin jerin wurare da za a rubuta sunansa da zinari saboda zaman lafiya. To kimanin 'yan ta'adda 22 ne aka halaka har lahira yayin wani hari ta sama da dakarun sojin saman ƙasar nan suka kai masu a can jihar Katsina. Daga cikin waɗanda aka halaka har da wani gogarman 'yan bindiga mai suna Abdulkarim Boss, wanda ake zargi da halaka baturen 'yan sandan ƙaramar hukumar Dutsen Ma ta shekarar ta jihar Katsina kenan a ranar 5 ga watan Yulin bara. Wata majiyar soja ta ce an kai harin ta sama ne wanda halaka 'yan ta'addar bayan samun bayanan sirri. A lokacin da aka tuntuɓi kakakin don sojin sama ta ƙasa Air Commodore Edward Gabkwet, ya ce babban hafsan sojin sama Air Vice Marshal Hassan Abubakar ya umarci ɗaukacin kwamandojin rundunar da su haɗa hannu da sauran hukumomin tsaro a Najeriya domin ganin an kakkaɓe 'yan ta'adda baki ɗayansu a faɗin ƙasar nan. To nan kuma cikin labaran na ƙasa da ƙetare kenan. Wata babbar kotun tare da ke zamanta Abuja ta umarci hukumar tsaro ta farin kaya DSS da ta ƙyale jagoran haramtaccen ƙungiyar IPOB Nnamdi Kanu ya zaɓi likitan da yake son ya duba lafiyarsa a lokacin da yake tsare a komar su.
Mai shari'a Binta Nyako ce ta bayyana cewa Nnamdi Kanu yana da 'yancin zaɓen likita da zai duba lafiyarsa kamar yadda 'yancin su ɗan adam ya tanadi a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya. Ta ƙara da cewar Nnamdi Kanu shine zai ɗauki nauyin biyan kuɗin likitan da zai duba lafiyarsa. Mai shari'a Binta Nyako ta amince da buƙatar lauyan Nnamdi Kanu Mike Ozekhome SAN kan cewar Kanu na da 'yancin zaɓen likitan da zai duba shi. To nan kuma ko kusan cewar za ku iya tantance ingancin kaya kafin biyan kuɗin su? Hukumar kula da ingancin kayayyaki ta ƙasa ta samar da wani tambayi da ke da ingancin kayayyaki kafin a fitar da su kasuwa. Shugaban hukumar Malam Faruk Salim ne ya kaddamar da tambarin ya wani taron wayar da kai na masu ruwa da wanda aka yi a nan Kanon Dabo a yau. Salim ya bayyana cewar tambarin zai baiwa abokan hulɗa da ma dama kenan a shafin intanet tantance ingancin kayayyaki kafin siya, inda ya ƙara da cewar tambarin zai kare al'umma daga siyan kayayyaki na jabu, kamar yadda ya yi ƙarin haske. A ganawarsa da wakilin Mubashir Faruk Durumin Iya, wasu daga cikin mahalarta taron wanda yawancinsu masu masana'antu ne da 'yan kasuwa da kuma kastomomi sun bayyana jin daɗin su akan wannan sabon tsari. To a can Bauchi kuwa, gwamnan jihar Bala Muhammad ne ya jagoranci al'umma domin yin addu'o'i na musamman na roƙon ruwa yayin da fari yake ƙara tsananta a jihar. Da yake magana jim kaɗan bayan yin addu'o'in, gwamnan ya ce jihar tana fuskantar tsaiko wajen samun ruwan sama, wanda ya sanya dole su nemi ɗaukin Allah maɗaukakin sarki kan wannan matsala. Ya buƙaci al'ummar jihar da su dage da yin addu'o'in samun ruwa domin baiwa manoma damar samun noma mai albarka ƙarshen damuna ta wannan shekara. Gwamnan, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa Auwal Jatau Muhammad, ya yaba wa Sarkin Bauchi Alhaji Rilwanu Adamu da malaman musulmai musulunci kenan da sauran mutane da suka shirya addu'o'in. To da kuwa hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasa ne reshen jihar Neja ta ƙara nanata gargaɗinta ga wasu ƙananan hukumomi huɗu a jihar bisa barazanar fuskantar ambaliyar ruwa. Hajiya Zainab Sa'idu, wadda ita ce babbar jami'ar hukumar a jihar, ita ce ta wannan gargaɗi ta cikin wata sanarwa da aka fitar a birnin Minna. Ta ce yankunan sun hada da Mokwa, sai Shiroro da Lavun da kuma Borgu. Hajiya Zainab ta ce ƙananan hukumomin da aka ambata da yiwuwar za su samu ambaliyar ruwa tsakanin watan nan na Yuli da kuma Nuwambar bana. Ta ƙara da cewa jihar ta fara fuskantar ɓarkewar ruwa da kuma guguwa waɗannan wurare, inda ta kira ga jama'a da zama cikin shiri domin kauce fuskantar asara kenan. To nan Kano kuma, ƙungiyar malaman kwalejin ilimi ta gwamnatin tarayya da ke nan Kanan ta ci ashe take ta aiki da umarnin da uwar ƙungiyar ta bayar na umartar 'ya'yanta su koma yin aiki sau biyu a mako ɗaya har zuwa lokacin da za a duba buƙatar su na ganin an yi masu ƙarin albashi da kaso 200 cikin 100. Wannan dai na zuwa ne sakamakon ƙarin farashin man fetur da kamfanin mai na ƙasa ya yi. A hirarsa da wakilin mu Abdulgafara Kana Bayo, shugaban ƙungiyar Ado Muhammad Abdullahi ya ce ko da ɗalibai sau biyu a mako ɗaya ba zai isa su koyar da abin da ake buƙata ba cikin manhajar karatu, amma wajibinsu ne su yi aiki da umarnin da uwar ƙungiyar ta ƙasa ta bayar. Kazalika ya ce bayan buƙatar su ta ganin an ƙara musu albashi, akwai sauran tarin yarjejeniyoyi da ba a kai garware su tsakaninsu da gwamnatin tarayya ba. Tunan kuma ƙungiyar malamai ta ƙasa ce ta kira gwamnatin tarayya ta kawo ƙarshen tsarin cefanarwa da kasuwantar da harkar ilimi da ake yi yanzu haka a Najeriya. Ƙungiyar malaman ta buƙaci gwamnatoci a kowane ɓangare da su inganta ɓangaren ilimi domin farfaɗo da makarantun gwamnati, Inda ta bayyana takaicinta kan yadda makarantu da ke zaman kansu suka samu gurbi a Najeriya. Wannan batu dai da aka mai da hankali a kansa wani ɓangare na taron wuni ɗaya na masu ruwa da tsaki akan cefanarwa da kuma kasuwantar da fannin ilimi da aka yi a birnin Fatakwal, wanda ƙungiyar ta shirya haɗin gwiwa da masu ruwa da tsaki a fannin ilimi. Da yake yin bayani ga mahalarta taron, shugaban ƙungiyar na ƙasa kuma da Audu Titus Amba ya bayyana cewar akwai buƙatar gwamnati ta kawo makarantu ta kawo ƙarshe na makarantu ma zaman kansu, inda ya bayyana cewar an mayar da ilimi musamman na ɓangaren gwamnati kasuwanci a Najeriya. Shugaban ƙaramar hukumar Jema'a da ke jihar Kaduna, Yunana Barade, ya tabbatar da barkewar ta bakuwar cuta a daren ranar Talata. Barde ya bayyana haka ne a yau lokacin da yake ganawa da manema labarai a babban asibitin karamar hukumar da ke Kafancan, inda ya buƙaci al'ummar yankin da kada su razana kasancewar an ɗauki matakan daƙile bazuwar wannan cuta. Shugaban ƙaramar hukumar ya yaba babban asibitin saboda matakin gaggawa da ya ɗauka na samar da wuri da za a killace mutane da ake zargi sun harbu da baƙuwar cutar. A wani ɓangaren kuma, shugaban babban asibitin Dr. Isaac Nathaniel ya ce an ɗauki matakan da suka dace yayin da aka kwantar da mutane 10, sannan kuma an ɗauki samfurin jininsu domin yin bincike a kai. To ƙarfe 7 da mintuna 17 a ce ɗaya 'yan gurasa da ke nan cikin birnin Kanon Dabo a tarayyar Najeriya. Haka abin yake a ƙofar sauro da ke can Katsinan Dikko, 6 kenan da mintuna 17 agogon GMT da Ghana. Labaran ƙasa na ƙetare ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, faɗi ra'ayinka, mita 93.1 zango FM. Za ku iya ziyartar shafin mu na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1 domin ganin mu kai tsaye da kuma yin tsokaci kan labaran da ake ji yanzu yanzu. Kuma ku aiko da sakonnin ku a dandalinmu na WhatsApp kan lambar wayar da aka saba turowa. Za ma ku iya ziyartar shafin mu na intanet kan arewaradio.com domin karanta labaran da muke wallafawa. Maraban ku daga ƙetare kuwa, farawa daga nahiyar Afirka, hukumomi a can ƙasar Algeria sun rufe gabar Oum Tevol da ke tsakanin ƙasar da ƙasar Tunisia bayan da gobara ta tashi a ranar Talata, inda take ci gaba kenan da ruruwa kuma tare da yin ɓanna a wannan yanki. Gobarar ta tashi ne a dajin Malula da ke kusa da birnin Tarbaka, gabar da ke tsakanin Algeria da Tunisia a yammacin Talata. Masu aikin kashe gobara na Tunisia suna ta ƙoƙarin kashe wutar wacce ke ci gaba da bazuwa, wanda ya sanya hukumar ta da hukumar kare afkuwar bala'o'i da ba da tallafi ta rufe gabar ƙasar, kamar yadda hukumi suka bayyana a wata sanarwa. Matafiya zuwa ƙasar Tunisia an buƙaci da su bi ta gabar Babouche da yan domin shiga cikin wannan ƙasa domin kaucewa wannan gobara. Kasuwar sassan duniya kuwa, ƙasar Iraki ta gargaɗin cewar za ta yanke alaƙar diflomasiya tsakaninta da ƙasar Sweden idan har aka sake ƙona Alƙur'ani mai girma a ƙasar. Gargaɗin da yana zuwa ne bayan da dubban mutane suka je ofishin jakadancin Sweden a birnin Bagadaza tare da ƙona shi a wata zanga-zanga a kan shirin sake ƙona Alƙur'ani kenan a birnin Stockholm a yau. Mai harkokin ƙasashen waje na ƙasar Sweden Tobias Billström ya bayyana cewar ma'aikatan ofishin sun tsira, amma kuma hukumomin ƙasar Iraki sun gaza wajen baiwa ofishin kariya, kamar yadda yake a cikin babban taron da aka shirya a Bena kenan kan kare 'yancin bakin haure. Gwamnatin Iraki ta yi kakkausar suka kan kona ofishin jakadancin na Sweden, a cewar ta sanarwa da ofishin Firaministan Iraki Muhammad Shia al-Sudani, wanda ya ce hakan ya ci karo da alkawarin da suka yi na kare jami'an diflomasiyyar ƙasar. To a ɓangaren na kasuwanci, 'yan kasuwar man fetur sun alakanta dalilan tashin farashinsa da aka samu da karyewar darajar naira da kuma tashin goron sabo da farashin ɗanyen mai yayi yanzu haka a kasuwar mai ta duniya. Shugaban ƙungiyar manyan dillalan mai ta ƙasa Olumide Adeson shine ya bayyana haka yayin wani taron ƙarawa juna sani. A cewar sa, farashin ɗanyen mai a kasuwar mai ta duniya da kuma karyewar darajar naira su ne ummul aba'isin abubuwan da suka haddasa tashin farashin mai da kimanin sama da kaso 80 bisa ɗari. To A ɓangaren na nishaɗi, sabon shugaban hukumar yawon buɗe ido ta jihar Kano, Alhaji Tukur Bala Sagagi, ya ce wajibi ne gidajen biki da na kallo su yi ayyukan su bisa tsarin da bai kauce addinin Musulunci da al'ada al'ummar jihar Kano ba, ko kuma su fuskanci fushin hukumar. Sagagi ya bayyana hakan ne a yau bayan kama aiki a hukumar a matsayin sabon shugabanta. Ya kuwa nuna takaicinsa kan yadda ya samu hukumar saɓanin yadda ya santa a baya, ta da shan alwashin fara ɗata har zuwa matakin ƙananan hukumin jihar Kano 44. Sagagi ya ce zai bibiya kenan tare da tabbatar da gidajen kallo da na biki na tafiyar da ayyukan su bisa doka da oda, kamar yadda ya ma wakilinmu ƙarin haske. Wakilin Mubashir Faruk Durumin ya labarata mana cewa shugaban ya ja hankalin ma'aikatan hukumar da su haɗa hannu wuri ɗaya domin ciyar da ayyukan hukumar gaba. To ɓangaren na wasanni, har yanzu bata sauya zani ba na ɓangaren matsayi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Eagles nan gida Najeriya ta samu a jadawalin da hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya kenan FIFA ta fitar na watan Yuli, inda ta ci gaba da kasancewa a matsayi na 39. An wallafa jadawalin ƙungiyar ƙwallon kafar ne a shafin intanet na hukumar, inda Najeriya ta ci gaba da kasancewa da maki 1486.48 kamar yadda take da shi a watan Yunin bana. Kazalika har yanzu Najeriya ce ƙasa ta shida a ɓangaren iya murza ta maula a nahiyar Afirka, inda take bin ƙasashen Morocco da Senegal da Tunisia da Algeria da kuma ƙasar Masar. Haka zalika bayanan da hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta fitar ya nuna cewar an buga wasanni 162 a cikin watan Yunin da ya gabata.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Ta yadda jama'a ke ci gaba da yin addu'o'i na samun ruwan sama da yardar Allah a gobe, karamar hukumar Kumbotso nan kawai da kuma Katsina ana sa ran samun yanayi ne na rana da kuma hadari a bisa ma'aunin Celsius na 36. Sokoto, birnin Shehu da kuma Yola, Adamawa gajimare za a samu kan ma'aunin Celsius na 32. A kudancin Najeriya kuwa, birnin Benin a can Edo da Enugu za su kasance ne cikin cida a bisa ma'aunin Celsius na 31. To a rana irin ta yau, kamar yadda hasashe ko kuma aka rubuta kenan, a irin wannan rata 20 ga watan Yuli na 2000, wata babbar gobara tashi a babbar ma'ajiyar mai ta Chevron Texaco kenan, kwanaki bayan da matan ƙauyen marasa makamai kenan suka kawo ƙarshen mamaye wajen na tsawon kwanaki 10, wanda ya gurgunta ayyukan kamfanin na cikin gida. To masaro, saboda yanayin lokaci gaba ɗaya ne ya kamata ya sallama madadin kowa da kowa. Abdurrahman ne ya tsara labaran, Bashir ne ya sarrafa na'ura, tsanya ke cewa mu kwana lafiya.